Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya, babi na 10. Patience is more precious than intelligence. Tabbas na faɗi haka ne domin sanin cewa 'yan uwan baba ba su san me ake kira da haka ba. A ƙalubalen mu, haƙuri ita ce ta farko da muka fara yi, domin kuwa ba don mun yi haƙuri ba to tabbas baƙin ciki ya ishe mu riga da wando. Banda dangin innar mu ba mu yin hulɗa da kowa, asali ma kamar tsoron mu ake yi. Idan na ga halin da muke ciki sai na gode wa Allah because mun tsallake zaman jahilci. Kallon ATM ɗin Dr. Bature nake ina shafa kwat ɗin bayan. Abinda ya fara zuwa raina shine ya isa haka cire mishi kuɗin da nake sabida domin poverty wait at the gates of idleness. Dole sai ka nema za ka samu, kuma shi ma ai nema ya tara. Don haka muka zauna da Mubarak da Baba. Na shiga musu ƙarya ce sauran kuɗin da muka dawo da shi daga asibiti shine na je na buɗe account ranar da muka fara zuwa asibitin Bauchi da Baba. To yanzu akwai sauran kuɗin, shine nake tunanin ko za mu buɗe injin niƙa na gari, to sai in tafi. Kallo na Baba yayi cikin murmushi sannan ya ce, kina ganin za su bar mu? Na fi so suna so mu samu ne. Baba, haƙuri ya fi hankali daraja da tafiyar bazata. Duk abin da za su yi Allah yana tare da mu, ina tare da addar mu. Murmushi Baba yayi sannan ya ce, Allah yi muku albarka, ya faɗa a hankali. Amin Baba, muka ce dukkan mu. Bayan kwana 2 muka je har Bauchi muka siyo injin tare da mu ba a ƙofar Gombe, sannan muka ɗauko Walid tun daga Bauchi ya zo na Rabi haɗa mana komi. Mun biya shi kuɗin shi sannan muka saka aka fara aka kafa mana rumfa a jikin gidanmu tare da yin ɗakin da injin ɗin zai zauna. Kun san me yasa na kira haƙuri a maganar farko? Saboda idan baka yi haƙuri ba zumunci zai iya lalacewa. The next day muna tashi sallar asuba, Baba da su mu ba za su masallaci suka samu an balle ɗakin injin ɗin an sace, babu komai a cikin shagon. Da sauri Gaddafi ya jiyo zai gaya mana, Abdullahi ya riƙe hannunsa tare da nuna mishi Baba ya wuce. Haka suka tafi sallah. Bayan sun dawo ina wankewa Lulu idanu suka shigo. Na gaida Baba, su ma ba suka gaida ni ba tare da sun kalle ni ba, amma na ga su a fuskar su babu walwala. Murmushi Baba yayi sannan ya ce, nawa kika sayi injin nan? 150,000. Dan na ƙasa ne, sai sabis da aka yi 15,000 da kuɗin kawowa 5,000, kuɗin mai aiki 5,000. Waye ya baki kuɗin? Take ciki na ya hautsina, bakina na rana kasa bashi amsa. Yi murmushi ya ce, Allah ko? Na gyaɗa kaina. Idan ya karɓa me zaki ce? Alhamdulillahi, na gode mishi da ni'imar da ya yi min. To ki leƙa waje, bayan haka kar na ji kin yi wani magana, Allah yana tare da mu. Ban iya fita ba, Maryam da Innar suka leƙa da kuka. Maryam ta dawo cikin gida, an cika a ƙofar gidan sai surutu ake yi, ni kan ban ce komai ba. Na girgiza sosai idan sai da na yi zazzaɓi. Ta ya zan kuma zuwa na ciro kuɗin bayan na san duk inda yake yana ganin alert kuma confirm ina amfani da kuɗin? Amma babu ƙarya na kwana ina kuka domin sai da Mima ta zauna muka yi kukan tare sannan muka kwanta. Kira na Baba yi sannan ya ce, kuɗin sun ƙare ko? Girgiza kai ne alamun akwai, amma ba za su wuce na rufawa kai asiri. To in dai akwai ki kuma buɗe shagon ko da kuwa kayan masarufi ne. Jinjina kai na yi sannan na ce shikenan. Kwana 10 tsakani muka gyara shagon sannan muka tafi har Bauchi muka kuma yin sayayyar kayan masarufi, duk abin da za a nema, hatta katin waya da abin cajin waya. Muka siyo babban janareto da wata karamar deep freeze. Wannan karan na cire kuɗi mai mungun yawa, zuciyata har bugawa take tare da addu'ar Allah ya sa daga wannan ba zan kuma taɓa mishi dukiyar shi ba. Dama masu azancin magana sun ce practice make perfect. Doing something repeatedly is the only way to become good at it. Don haka na saka a raina Allah zai ba mu nasara, don kuwa shi ba azzalumin sarki ba ne. Babban G5 aka kawo mu inda muka samu masallacin ƙofar gidanmu cike da maza. Baba yana tsaye. Kallon mu yayi lokacin da ake sauke kayan sannan ya kuma kallon su. Wallahi na rantse da Allah idan aka kuma fasa min shago sai na ba kowa mamaki, an yi na farko kar a kuma. Ni da yi maganar ya ba su tsoro don sun san shi mutum ne mai mungun haƙuri, kuma idan aka ƙure shi to. Barin su yayi ya zo yana son taya mu sauke kayan amma bai da lafiyan ko na ce ƙarfin hakan. Kallon mu Baba ya wala yayi cikin jin haushi yana kumfar baki ya ce, wallahi sai na ga bayan shi, tun kafin ka ga bayan shi ka fara duba al'amarin yaron nan Kamalu. Ashe mu a nan muna ta cewa yana yar sana'a a birni, ashe yaron nan karatun nasara yake yi, gashi mun ɗauki kulwa mun bashi. A zabure yayi kan Baba Iro yana zara idanu, to wallahi yau zai sako min yata. Fuwa fuwa ya nufi gidan surukinsa don zub da kima ya je ya ɗauko yar shi da tsohon ciki. Muna gyara shagon bayan mun kai firiza Ciki muna saka komai a cikin mazauninsa suka zo za su wuce. Abinka da mai ciki, ta hango biskit, aiko ta tsaya ta ciro kuɗinta ta ce, "Addar mu, ba ni biskit nan, shi Kamalu yake siyo min idan zai zo daga birni." Na ɗiba a bakin leda na saka mata, na ce, "Tsohuwa, da alamun ni ce zan amshi haihuwar. Kan jakar buhun ƙaniyar ki mai tsaba." Baba ya wala ya danna mata ashir, ya zo ya fisga ledar ya wurga min, sannan ya shiga balbale ni da masifa. Wallahi ni sai na ci, dan ni nake ji nake kamar zan mutu, kuma ka san Kamalu ba mutunci ne da shi ba, domin ya ce min yana irin karatun masu kaki ne. Wallahi idan ka bari muka mutu, to kaf danginmu sai ya albure shi mu. Ya zo ta amshi ledar ce, "Na gode sosai." Su suka sani, mu kam damuwar mu ta ishe mu, ba za mu ari damuwar kowa ba. A tsorace muka shirya kayan mu, amma da dare muka kashe muka kwashe aka kai mana cikin gida. Wannan karin babu matsalar komi, amma sai dai babu ko kare da yake zuwa siyan komi, sakamakon ce musu da aka yi aizana nake zuwa yi a birni da kuɗin muke wannan fatakan. Ranar da na ji haka yankan jiki ne na suma, ba wai dan na ji haushin kalmar ba ne, a'a, sai dan tension ya yi min yawa. At my age ba ni raba ɗayan biyu, jini na ya haura sama da 360. A karon farko da na yi wani katobara ce, me yasa ma ban mutu ba? Buge min baki inar mata yi tare da zuba min rankwashi, ta ce, mu da aka abin sabida mu mu ce mi ki gode wa Allah da ya jarabce ki ta wannan hanyar, sai ki gode mishi. Nasiha ta yi min sosai, sannan na ce mata, innar mu ki ta mana addu'o'i, ina buƙatar addu'o'in ki, ba iya ni ba hatta ƴan uwana. Na faɗa cikin kuka da gajiyawar halin rayuwa. Bature POV. Tsaye yake a cikin ofishinsa ya zuba wa windo idanu, har yanzu dai yana nazarin makomar kwanakin da aka bashi a gida akan Dibana. Allah ya gani baya son Dibana, amma ƙarfi da yaji da makalewar rayuwar shi. Ƙara wayar shi ta yi, ya kalla, sannan ya kau da kai. Sake jin ƙara yi sai ya share. Jin ƙara na uku ya sa shi duba, 250,000 sau biyu aka cire. Miss Manga ya ambata cikin call voice ɗin shi. Limshe idanun shi yayi, ya ga balance ɗin cikin account ɗin, ko girgiza ba su yi ba, dan ya san each Sunday ana turo mishi 1.6 million kuɗin service ɗin da ya yi a ranar. Wai ma dan bai da mata ne, da yana da shi tabbas da ya fi haka samun kuɗi. Ina take a Bauchi? Wannan ita ce tambayar da bai da amsar ta. Tattaro kayan shi yayi, sannan ya saka kai zai fita. A bakin ƙofa suka haɗu da Dr. Ahi. Mika mishi hannu yayi suka gaisa. Dr. BYC, kana kwana biyu, ina ka shige ne? Ko na zo bana samun ka. Murmushi yayi sannan ya ce, ina dab da barin ƙasar ne, shi yasa bani zama sosai, kuma ina son na gama da ɗaliban masters ɗin nan. Wucewar wata ɗaliba 'yar sabon shekara ya sanya shi juyawa yana binta da kallo, musamman yadda ta cancare cikin riga da wando, ga earpiece da kyan mota a hannunta. Dr. AA, har yau baka cire ranka akan 'yan mata ba bayan kana da mata a gida? Cikin iya shege ya kwashe da dariya ya ce, ka san Allah ina son na kuma haɗewa da wancan yarinyar. Amma ba na son mu samu matsala irin ta Miss Manga. Ta baki Dr. Bature yi sannan ya ce, ai yayi kyau. Daga haka ya miƙa mishi hannu suka ƙara gaisa ya wuce abin shi. Yana tsayawa da motar shi sai da zuciyar shi ta buga. Naki ne ya sanya shi haka, sai hango motar da bana fitowa ya a matuƙar jin haushi ya shiga gidan, ganin kiɗin ƙofar shi a ƙasa an fasa. Turus ya yi sakamakon ganin kowa da kowa har da 'yan church ɗin shi. Miƙewa suka yi aka fara rafto addu'a, yana tsakiyar su sai addu'a suke mishi yana cewa amin. Suna gamawa mamma ta miƙe mishi ɗan ƙaramin akwati mai ɗauke da zobe. Kallon sa yi sannan ya girgiza kai ya ce, as I told you, ni fa bani son ki, ki yi haƙuri ki je ki auri John. Na rantse bana jin komai akan ki, bana jin ƙaunar ki. A gaban kowa ya gaya mata baya ƙaunar ta. Bakinta nara take nuna kanta tare da kallon kowa na gurin, hawaye na zuba mata da mugun gudu ta ce, gaya min me na rasa da baka so na? Me na rasa? Kyau, ilimi, wayewa ko nasaba, dukiya ko me? Girgiza mata kai yayi cikin damuwa ya ce, kin ga irin ta ko? Baki rasa komai ba, amma ni zuciyata babu son ki ne. Amma ita bahaushiyar fa. Kin ga, kar ki kawo mana shirme mana, ni babu wata yar Hausawar da nake kulawa, zargin ki ne kawai. Ƙwace wayar shi ta yi. Ta gama dube dube bata ga komai ba sai shaidar cirar kuɗi. Kuka ta fashe mai tsuma rai da ruhi. Riƙo hannun shi ta yi cikin tashin hankali ta da son ka na girma, da shi na tashi a raina. Na rantse maka da Yesu ba ni da mafarki sama da na same ka. Idan baka da lafiya ne, am agree zan zauna da kai haka, but don't reject my love. Na rantse zan zauna in jira ka har ranar da zaka fara sona. Ya zai fahimtar da bana ta gane so ba a mishi tilas, amma halin da take ciki ya karya masa zuciya. Faɗawa jikinsa ta yi yana jin kukanta na cika mishi kunne. Yaƙi yake da zuciyar shi. Miƙa mamma hannu yayi ta sanya mishi zobe, ya riƙo hannun shi ya ce, zan zauna da ke, but Zama shirya, duk ranar da na samu wacce nake so zan aure ta ne, ya zama dolen ki you be patient da abin da zan yi idan na samu wacce nake so. All is fair in love and war, ta faɗa a hankali, shi kuma ya bata amsa da cewa, things that are done in love or can often be excused. Dago kai ta yi tana kallon shi bayan ta amshi zobenta za ta sa mishi ta ce, kar ka ga laifina, loveless life is a living death, don haka don na haukace akan son ka ko na mata ba ni da kaito. Murmushi yayi bayan ya rungume ta yana mai jin zafi da ciwo a ran shi ya ce, without affection life is difficult. Karki zurfafa da yawa, in dai ba za ka wulaƙanta ni ba zan zauna da kai har ƙarshen rayuwata. Abinda zuciyar shi ya ce mishi, da bana kina cikin love blind, shi yasa ba ki ganin baki na dan na ce ba ki ganin baki na dan na ce ba na son ki. Nan aka rufa musu kai da addu'a bayan baikonsu. Husna POV. San ba na son fita ko ina ko da shagon ne, duk da yanzu akan zo a sayi irin su kilin, soap, shuga da dai sauransu, su mai. Amma ban taɓa ganin mugayen mutane irin dangin baban ba, komai da gafara suke zuwa su ɗauka, kuma hakan ba mu tsira ba. To ba saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.